Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 47 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tsayawa yayi ba tare da ya ƙarasa shigowa ba, ya zuba masa ido. Yana jin wani abu yana bin dukkan sassan jikinsa tare da masa tsayuwar ƙayar kifi a ƙirji. Ya rasa gane dalilin da yasa kowa baya fahimtar sa idan ya aikata abu. Ya kasa gane me yasa kowa baya masa uzuri a lokuta da dama. Da a ce yana da damar da zai buɗe ƙirjinsa su ga abin da yake ciki, da ya daɗe da yin haka, ko don cire musu kokwanton da yake cikin rayukansu game da shi. Me ka zo ka tsaya mana a nan? Tambayar da mai martaba ya jefa masa cikin kakkauran amo da ya dawo da shi daga karatun wasiƙar jakin da ya faɗa. Na zo baka haƙuri ne, ya yi zancen yayin da yake ƙoƙarin daidaita nutsuwarsa. Yana takowa zuwa cikin falon. Ya je inda Mahir yake zai zauna. Dakatar da shi yayi. Kar ka zauna a kusa da shi, don Allah ya sani a cikin zuciyata bana ƙaunar na ga ka raɓe shi. Na sallamar da dukkan yardata a kanka da tunanin cewa kai ne magajina. Ko bayan babu raina a doron duniya. Ashe kallon kitse nake wa rogo, ashe zaɓin tumun dare na yi. Tun daga ranar da ka fara watsa min ƙasa a ido, na ƙudiri aniyar Mahir shine zai gaji sarautar wannan masarautar bayan na yi murabus. A bisa wannan dalilin ina roƙonka alfarmar ka nisanta kanka da shi, don ban san yadda zan yi ba a lokacin kusancinka da shi ya fara shafar ɗabi'unsa. Cak Yarima ya dakata, shi bai zauna ba kuma bai tashi ba. Sosai kalaman mahaifin nasa ya daki kwakwalwarsa tare da baƙanta masa zuciya. Bai ce komai ba, ya tashi ya koma can gefe ya zauna. Allah ya taimake ka, ba sai ka roƙe ni alfarma ba, insha Allah zan nisanta kaina da shi. Ta kowace bayyananniyar fuska, matuƙar hakan zai wanzar da nutsuwa a cikin zuciyarka. Ina mai maka fatan addu'a Allah ya raya Mahir ya kuma kasance akan ɗabi'un da kake so ya miƙe a kansu. Amin, mai martaba ya amsa tamkar an yi masa dole, yana kawar da kansa gefe. Cikin karayar zuciya da fidda tsammani Yarima ya ci gaba da cewa ban je wannan asibitin da nufin ɓatawa ɗaya daga cikin kurewa, kuma san lokacin da aka yi wannan hoton ba, duk da an sauya fasali da tsarinsa, amma ina bai baka haƙuri, Allah ya huci zuciyoyinku. Wani irin kallo mai martaba ya masa yana jin zuciyarsa tana harzuƙa. Babu nadama a cikin furucinka. Ba zan ce na yi nadamar rayuwarka ba, amma tabbas ina kokwanton kasancewarka jinina. Dan Allah kar ka ƙarasa, kar ka yi wannan magana, kai ɗin mahaifina ne, bakinka a gare ni hatsari ne. Dan Allah na roƙe ka. Babu wanda zai ƙara yi maka faɗa ko kuma nusar da kai akan duk abin da ka aikata. Kai duk abin da kake ganin ya dace, Umar. Ka tashi ka fita, bana son na buɗe idona na ganka. Ya kai ƙarshen zancen yana rintse idanuwansa, yana mai yi masa nuni da hanyar da ya biyo. Allah ya wuci zuciyarka. Shine iya kalaman da suka yi nasarar fitowa daga bakin Yarima da ya masa nauyin gaske yayin da yake tashi ya fice. Duk da wata zuciya tana gargaɗan sa akan kar ya fita, amma ganin irin ɓacin ran da yake shimfiɗa a fuskar mai martaba ya tilasta masa ficewa. Tamkar wanda ya sha giya ya tatala haka yake tafiya yana haɗa hanya. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci baya cikin ikon, baya cikin hayyacinsa. Ikon Allah ne kawai kai shi sashinsa, a daddafe ya haura ya shiga ɗakinsa. Lokacin Amira ta gama gyara ɗakin tsaf, kayan da suka jiƙe ta ba su Lubna su shanya. Tana mofin ɗin ɗakin tana mamakin wanda ya wannan aikin. Dan tana da yaƙinin Yarima ba zai yi ba. Jin an turo ƙofar ɗakin ya sanya ta yi saurin waigawa. Halin da ta gan shi a ciki ya saka ta sakin mofar da ke hannunta ta nufe shi. Ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. A kan gadon ya zube yana mai da numfashi a wahale, ya kai hannu ya laluba aljihunsa ya zaro inhelarsa, kafin ya yi amfani da shi ya faɗi. Sai da ta taimaka masa ta ɗauko ta taya shi fesa a bakinsa, sannan ya ji sauƙin halin da yake ciki. Har ya iya furta kalaman da ba su wuce haruffa huɗu ba. Fita ki bar ni. Amma yallaɓai ba Hurriya fita, ya doka mata tsawar da ya haifar mata da rawar jiki. Hawaye ne suka ciko mata idanuwanta, ba don taso ba ta fita.
Sai dan ta lura da ya fi buƙatar haka. A wahale yake fitar da numfashi, yana jin tamkar an sanya igiyar kirtani an ɗaure masa magudanan shiga da fitar numfashinsa. Zancen mai martaba ya soma dawo masa a cikin kwanyarsa, da haka ya tirsasa masa rintse idanuwansa. Gabaki ɗaya jiya ya tsani kansa da ma rayuwar gabaki ɗaya. Ji yake yi ina Allah. Ji yake yi haka zai kasance cikin wannan ƙaddarar da Allah ya tsara masa. Da ma Allah bai yi shi cikin masarautar nan ba. Ji yake yi ina ma a wani gidan daban aka haife shi, ba a nan ba. Ya daɗe kwance a wajen ba tare da ya motsa ba, sosai ya nutsu cikin tafkin tunanin da ya dulmiya a cikinsa. Sai da ya ɗau aƙalla wasu awannin kafin ya motsa ya kwanta a kan bayansa yana kallon rufin ɗakin. Ya Allah, ya furta cikin wata raunaniyar murya. Dafe da ƙirjinsa, kansa yana mishi wani irin ciwo. Dafe kansa ya tashi ya zauna yana ƙarewa ɗakin kallo, gabaki ɗaya komai ya soya. Dan duk murfin wardrobe ɗin a buɗe suke, hakan ya sanya ya tashi ya isa wajen ya tsaya. Da mamakinsa sai ya ga babu kaya ko ɗaya a ciki. Kayansa kawai ya a ciki. Jinjina kai ya shige banɗaki ya ɗauro alwala ya fito ya tada sallah. Magariba bai tashi akan sallah ba sai da aka yi isha'i. Yana raka'a ƙarshe Amira ta shigo ɗakin da siririyar sallama a bakinta. Kayansa da suka bushe ta shigo da shi ta jere su a cikin wardrobe ɗin. Ta juya za ta fice ta tsinkayo muryarsa. "Dakata." Da sauri ta saci kallon sa don bata yi zaton ya idar da sallah ba. Dan har yanzu yana zaune tamkar mai zaman tahiya. Tsayuwar ta ci gaba da yi har ya tashi ya iso gabanta ya tsira mata idanuwa. So yake yi magana amma sun bakin shi ya ƙi bashi haɗin kai. Haka ya tsaya yana ci gaba da kallon ta tamkar hoto. Tamkar ta karanci abin da yake kunshe cikin zuciyarsa ta soma cewa, "Ba sai ka furta komai ba kuma sai ka bani haƙuri ba, na fahimci halin da kake ciki." Sai a lokacin ya samu zarafin cewa wani abun bayan ya ɗage mata gira guda. "Ya aka kika san abin da zan furta kenan?" Sauke numfashi ta da sai da ya ji sautin fitarsa kafin ta amsa cikin faɗin. "A cikin idanuwanka na hangi abin da yake cikin zuciyarka. Me yasa ke ke kaɗai kike ganin hakan har kuma kike fahimta?" Ba zai zama ni kaɗai ba ce. Ya saki wani murmushi mai matuƙar ciwo kafin ya furta. "Ki yarda ke kaɗai ce kike gane hakan. Dan da kowa yana fahimta hakan, da ko yaya ne sauƙi zai kasance a cikin rayuwata." Babu shiri ta ɗago idanuwan da ta zube su akan fuskarsa. Har yanzu ma akwai sauƙi da rangwame a tattare da kai. Cije leɓɓansa ya tare da zube dukkan hannayensa cikin aljihu ya juya zai wuce zuwa wajen wardrobe ɗin. Ta riƙo gefen rigarsa. Fuskarka ta fallasa labarin da ke ɓoye a cikin zuciyarka. Yallaɓai, ka sanar da ni idan akwai wata matsala bayan wadda na sani. Wanne kika sani daga ciki? Fitar wannan jarida, ta amsa cikin sanyin jiki da murya. Iska ya fesar daga bakinsa yana zame hannunta daga jikinsa. Ya ce shi ne, sai kuma abubuwan da suka taso. Kamar me kenan? Ya jefa mata kallon da ya tursasa mata sunkuyar da kai ƙasa. Bai ce komai ba tsawon daƙiƙu sai da ta cire tsammanin samun amsa daga gare shi. Kafin ya furta, mai martaba Fafi da kuma Abba Jamiluddin sun fusata akan lamarin sosai da sosai. Har hakan ya sanya mai martaba yin wasu furuci marasa daɗi. Dole ransu zai ɓaci duba da kai ɗin wane ne. Ya katse ta, "Wane ne ni ɗin?" Ta sauke numfashi. Asalinka da kuma tushenka, kai ɗin jinin sarauta ne, faɗan sarki kuma jikan sarki. Kaga kuwa dole idon duniya ya zama yana kanka, kuma komai kai sai ya zama abin yaɗawa a duniya. Shiru yayi yana nazarin kalamanta, bai ce da ita kuma ba illa jan hannunta da yayi suka zauna a bakin gado suna fuskantar juna. Ya soma furzar da abin da yake tattare cikin ransa da bai taɓa faɗa kowa ba. Dan na fito daga cikin sarauta ko kuma kasancewa ta ɗan sarki kuma jikan sarki, hakan na nufin kenan ba da damar da zan gudanar da rayuwata cikin ‘yanci? Na daɗe ina tambayar kaina, shin wani laifi na aikata a Allah da yake jarabta ta da irin waɗannan abubuwan, ko kuma wani hali ne nake aikata wanda ya yi hani ni nake yi? Na yarda mai martaba shine mahaifina wanda ya silar zuwa na cikin wannan duniya.
Amma tun ina ƙarami nake rayuwa cikin maraicin uba. Duk wani gata ko kulawar da ake samu daga mahaifi ni ban san shi ba. Ban san daɗin da ke cikin zama da mahaifi a yi hira cikin raha da dariya ba. Ban san daɗin ba. A duk lokacin da kiransa zai riske ni sai na tsinci kaina cikin tsananin faɗuwar gaba. Ban san komai game da fitar wannan jaridar ba. Sai dai lokacin da na gani na je har gidan jarida Hasken Rana na tinkari masu wanda shine ya wallafa wannan labarin. Na yi kuma masa gargaɗi tare da ba shi shawarar duk su dakata da buga jarida. Amma duk da hakan babu wanda yake ganin irin ƙoƙarin da nake. Ran kowa ya ɓaci a ta dalilina. Ya umarce ni da na je har gidan jarida na ba masu haƙuri. Sannan mai martaba ma ransa ya kai ƙololuwar ɓaci har ya furta wasu kalamai da ba su dace ba a kaina. Na tabbata a daren yau da baƙin ciki na zai kwana fala cikin zuciyarsa. Ban san yadda zan yi ba Hurriya, ban san da wani irin yaren zan dinga amfani da shi wajen fahimtar da su haƙiƙanin abin da yake cikin zuciyata ba. Hannunta ta ɗora a saman nasa da ya sanya shi jin wani sanyi ya ratsa dukkan sassan jikinsa. Idanuwanta ta sa a kansa. Ka daina furta waɗannan kalaman, Allah ya faɗa mana cikin littafinsa mai tsarki cewa zai jarabce mu domin gwada imaninmu. Kar ka kasance cikin bayi masu yawan ƙorafi. Kana ɗauke da tarin ni'imomin da mutane da yawa suke farautar irinsa ido a rufe. Ka gode wa Allah a duk yanayin da ka riski kanka a cikinsa. Kai fa musulmi ne kuma wanda yake da sani daidai gwargwado akan addini. Ka lazamci karatun Kur'ani domin dukkan mafita da waraka yana cikinsa. Hurriya, ina son na ga rayuwata cikin farin ciki, ko da kuwa na wuni guda ne. Ina son na ga mun zauna da mahaifina mun tattauna akan abubuwa da yawa. Na sanar da shi matsalolina ya bani shawarwarin da suka dace. Sai dai jikina yana bani idan na ci gaba da wannan tunanin yaudarar kaina nake. Don wannan ranar ba za ta taɓa kasancewa cikin rayuwa. Da sauri ta rufe mishi baki da tafukan hannayenta tana jijjiga kanta. Kar ka cire tsammani daga rahama Allah. Kai dai ka tabbatar ka sauke dukkan haƙoƙinsa da ke kanka. Ka yi masa biyayya ka kuma kyautata masa, insha Allah wata rana Allah zai karkato da zuciyarsa ya zuwa gare ka. Da sai na fi kowa farin ciki idan hakan ya tabbata. Ta girgiro murmushin da iyakarsa kan fuskarta kafin ta furta, zai zo, na tabbatar maka da haka. Shawarar ƙarshe, kar ka ta'allaka farin cikinka akan kowa. Ka yi ƙoƙarin samarwa kanka farin ciki, don haka sai ya fi maka sauƙi. Hannunsa ya ɗora saman nata tare da zarewa daga saman leɓɓansa. Ya ce, me ya faru a ɗakin nan? Famfon banɗaki ne aka bar shi a kunne ya jiƙa ɗakin. Duk da ya san bai bar famfo a kunne ba amma bai yi mata musu ba. Wataƙila na mance da shi ne na fita ban kashe ba. Ta jinjina kanta alamun gamsuwa haɗe da furta, bari na je wajen Gimbiya Fulani kafin ka gama shiryawa. Hannunta da yake riƙe da nashi ya sakar mata, da hakan ya saka ta miƙewa ta nufi ƙofar fita. Da mamakinta tana fitowa ta iske Gimbiya Mardiya tsaye a ƙofar ɗakin, ta naɗe hannayenta a ƙirji, sai cika take tana batsewa. Rusunawa Amira ta yi mata sannu, bata amsa ba ta yi wucewarta. Ƙofar Gimbiya Mardiya ce tana barin wajen ranta a jagule. Sai yanzu ta ƙara tabbatar da cewa Yarima ya gama raina mata hankali. Idan har sai iya kaɗe cewa tare da wannan yarinyar mai baƙar fata na tsawon wannan lokaci, to ita me yasa baya dosar inda take ko da wasa, balle ya salwantar da irin wannan lokacin tare da ita. Har ta isa ɗakin ta bata daina sake-sake a cikin ranta ba, tamkar an jefa ta. Haka ta faɗa kan gado tana lumshe idanuwanta da suke yi mata zugi. Idan za ta iya tunawa ko hannunta bai taɓa riƙewa cikin saninsa ba, balle zama da ita. Zumbur ta miƙe tana jifa da matashin da yake kusa da ita. Wallahi ba zan yarda ba, zan iya wannan zaman ba, ya zama dole na nema kaina mafita. Ta yi zancen a bayyane cikin rashin sanin takamaiman abin da ya dace ta yi. Wayarta ta laluma ta danna wa Linda kira, ta ji waya a kashe. Hakan ya sanya ta koma ta kwanta tana shirya abin da ya dace ta aiwatar a cikin ranta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa Ai.